Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Aisha, ba mu kanan labarai.
To Sarfilu, an fitar da wani sabon kuduri daga Amurka na 'yanta waɗanda ake garkuwa da su da tabbatar da kare fararen hula a Rafa. Kremlin ta bayyana zargin Putin da hannu a mutuwar Navalny da labari mara tushe. Sannan Ukraine ta yi maraba da tallafin sojin Sweden na dala miliyan 683. Sannan ta ce tana buƙatar ƙarin tallafin soji don kare kanta daga hare-haren Rasha.
To, kanin labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a ji cewa biyo bayan sake gina kasuwar banki da gwamnan jihar Borno ya yi, ƙasar Kamar ta yi maraba tare da aniyar
haɗa kai da ƙasar Kamaru wajen aiwatar da ayyukan gina yankin arewacin ƙasar da ke fama da matsalar tsaro.
Daga nan za a ji cewa gwamnatin Paul Biya ta kafa wani kwamitin samar da zaman lafiya da 'yan awaren ƙasar Kamaru.
To yanzu da gwamnati na taka rawan gani, musamman ma kwanan nan shugaban kasa bayan lamshe zaɓe ya saka wata kwamiti na wato tsayar da wannan matsala.
To daga nan kuma sai shirin Noma Tushen Arziki wanda Muhammad Hafiz Baballe zai kawo mana. To amma fa sai mun fara da shan kashi na farko na labaran duniya tukunna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya, ga labaran duniya. Sojojin Isra'ila sun ba da rahoton zafafa fada a yankin Khan Yunis a zirin Gaza a yau Talata, yayin da Majalisar Kolin Majalisar Ɗinkin Duniya take shirin kaɗa ƙuri'a akan wani ƙudurin da Algeria ta gabatar na tsagaita buɗe wuta nan take, inganta kai kayayyakin jinƙai da ƙin amincewa da sauyawa 'yan Filistino matsuguni da ƙarfin tsiya. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta ce Amurka za ta yi amfani da ƙuri'arta don hana yin sulhu, wanda ta ce yana iya haifar da nakasu ga ƙoƙarin yunkurin yin sulhu da ake yi. Hotunan da aka ɗauka ta sama sun nuna ƙasar Masar ta fara gina dogayen shingaye a kusa da kan iyakarta da Gaza da zimmar hana shigowar mutane, ko da mutane da yawa sun yi yunkurin ficewa. WHO a yau Talata ta ce ta jagoranci kwashe mutane 32 da ke cikin tsananin yanayin jinya daga cibiyar lafiya na Nasir a Khan Yunis a tsakiyar Batakashi da wato da takaita zirga-zirga. Kungiyar ta WHO ta ce jami'anta ne suka buƙaci kwashe majinyatan bayan da samaman sojojin Isra'ila a makon da ya gabata ya lalata na'urorin asibitin kuma suka daina aiki. Wani mai magana da yawun shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce zargin da mai ɗakin shugaban adawar Rasha Alexei Navalny ta yi cewa an kashe mijinta ne ba shi da tushe balle makama. Yulia Navalnaya ta furta karara cewa Vladimir ne ya kashe mijinta a wata sanarwa cikin bidiyo da ta kafa a yanar gizo a ranar Litinin, kwanaki bayan da Navalny mai shekaru 47 ya mutu a inda ake tsare da shi, inda yake zaman wakafi na shekaru 30. Da farko dai mai magana da yawun Kremlin Dmitry Peskov ya ce ba zai mai da martani akan zargin da mai ɗakin Navalny ta yi ba yayin wata zantawa da manema labarai ta wayar tarho a ranar Talata. To sai dai kuma ya ayyana zargin da izgilanci mara tushe, ya ce ta yi zargin ne cikin yanayi na alhini. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi maraba da tallafin sojin dala miliyan 683 daga Sweden, wanda ya zo a daidai lokacin da Ukraine ɗin wato ke ci gaba da neman taimakon ƙasashen duniya a mamayarta da Rasha ta ƙaddamar. Zelensky ya ayyana tallafin Sweden da mai mahimmanci ga jajircewarta da zaluncin Rasha, sannan babban sadaukarwa ga kare zaman lafiya da 'yancin Turai. Zelensky ya wallafa a kafar sadarwa cewa makaman artillery, makaman kare hare-haren sama, rokoki, jiragen yaƙin ruwa, motocin yaƙi masu jure bama-bamai da sauran kayayyakin yaƙi suna daga cikin abubuwan da ƙasarsa ke matuƙar buƙata a filin daga. Ukraine ba wato ya ce Ukraine ba 'yancin kanta kawai take ƙoƙarin karewa ba, amma na Turai baki ɗaya. A cewar Johnson, Sweden za ta tsaya da Ukraine iya tsawon lokacin da za ta buƙata, ba zai yiwu a bar Rasha ta yi nasara ba. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC.
To nan ba da jima ba Aisha ta sake damar da karashin labaran duniyar, amma kafin nan, bayan da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya sake buɗe kasuwar Banki don sake farfaɗo tattalin arzikin jiharsa. Jihar Arewa mai nisa ta Kamaru da ke makwabtaka da Borno ta yi maraba tare da haɗa kai don tabbatar da ci gaban al'ummomin yankunan biyu. Kamar yadda za a ji a wannan rahoton da Muhammad Rabi Damba ya haɗu mana.
Tarayyar Najeriya ta hanyar wannan kasuwa ta ƙasa da ƙasa da aka gina a Banki a Najeriya, wanda ke kusa da ƙaramar hukumar Kolofata da Mora a ƙasar Kamaru, ta yi niyyar haɗa kai da ƙasar Kamaru wajen aiwatar da ayyukan gina yankin arewacin ƙasar da ke fama da matsalar tsaro. Ga kallon Mijin Yawa Bakari, gwamnar jihar Arewa mai nisa.
A nan dai zan iya sanar da al'umma cewa tare da mai girma Baba Gana Umara Zulum za mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa domin wato farfaɗo da wannan jihar ta Arewa mai nisa na ƙasar Kamaru.
Gina wannan kasuwa wani martani ne ga faduwan darajar naira da ake fama da shi akan rashin dala da ya kasa ganuwa baya-bayan nan. Abin da ya sa masu hada-hadar kasuwancin canji ke ganin cewa buƙatar kuɗin da ake da shi ya ɗara abin da ke hannunsu. Don daidaita wannan lamarin, dole ne wadata ta wuce abin da ake buƙata. Malam Adamu Bulbula ya ce.
Buɗe wannan kasuwa, farko dai sai dai in ce Allah ya saka da alheri, domin iyakacin gwargwado Gwamna Zulum a bisa duka alamu yana nuna cewa mutum ne wanda yake kishin talakawansa, mutum ne wanda yake damuwa da damuwan ƙasansa. A lallai wannan guri ya shahara da yawan tashin bam da kuma waɗannan mutane 'yan Boko Haram. To amma a bisa dukkan alamu hakan yana nuna cewa yana iyakacin ƙoƙarinsa ya ga cewa ya yi hikiman da zai rage wa talaka raɗaɗin talauci da tsanani da kunci da tashin hankali.
An kuma ambato rufe iyakoki da wasu ƙasashe da ke makwabtaka da Najeriya na cikin abubuwan da suka haddasa faduwar darajar neran. Malam Adamu Bulbula ya ƙara da cewa.
Ai gaskiya tun da ake dai tsawon shekara da shekaru, zan ce naira bata taɓa faɗuwa irin na wannan lokaci ba. Jaka ɗaya za ka sanja ta, jaka ɗaya za ka sanja ₦2,300. To ai wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka mana sauƙi, Allah ka mana mafita. Amma hakan yana da nasaba da fita daga cikin wasu ƙasashe guda uku da suka fita daga cikin ECOWAS, Burkina Faso da Mali da Niger. Fitansu a cikin ECOWAS yana ɗaya daga cikin dalilan abin da ya sa naira ta faɗi kuma saifa ta yi sama.
Gwamnar jihar Maiduguri ya bayyana aniyar buɗewa ɗalibai da suke son ci gaba da karatu a Najeriya da kuma inganta rayuwar 'yan gudun hijira da ke sansanin Minawao tare da mayar da su gida bayan wani taron ɓangarori uku. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
To a gaida Muhammad Rabi Ɗanba. To wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Aisha ta dawo mana da ƙarashin labaran duniyar.
Ƙungiyoyin da ke tsaron Bahar Maliya sun ba da rahoton wani hari da aka kai wa jirgin ruwa na dakon kaya. Wannan hari ne na baya-bayan nan cikin jerin hare-haren da mayaƙan Houthi da ke Yemen mai samun goyon bayan Iran suka kai, wanda ya dakatar da zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin. Hukumar da ke kula da safarar kayayyakin da ake bi da su ta ruwa ta Birtaniya ta ce harin jirgi mara matukin ya yi wa wani ma'aikacin jirgin, wato jirgin ruwan, rauni. Rahoton hukumar ya ce lamarin ya auku a tazarar kilomita 110 da kudancin Jibuti ne, sannan kuma ma'aikatan jirgin, wato jirgin da ke kan hanyarsa zuwa madakatarsa na gaba, suna cikin ƙoshin lafiya. Kamfanin tsaron ruwa na Birtaniya Ambrey ya ruwaito wani hari a wannan yankin, sannan ya ayyana cewa jirgin dakon kayan na ruwa ya taso ne daga Marshall Islands. Jirgin ya yi dakon hatsi ne daga Argentina akan hanyarsa zuwa tashar jirgin ruwan Yemen a Aden. A ƙarshe, jam'iyyar ƙasar Hungary mai mulki a yau Talata za ta yi zaɓe don tantance manufar Sweden na shiga ƙawancen NATO, sannan ta ce za ta tallafa wa Sweden ta kai gaci. Ministan tsaron Sweden Pål Jonson ya faɗa a yau Talata cewa sun yi na'am da wannan al'amarin.
Sweden ta nemi shiga ƙawancen NATO a watan Mayun 2022 bayan da Rasha ta kaddamar da mamayarta a Ukraine. Amincewa da ƙawancen mambobi wani mataki ne da ke buƙatar amincewar dukkanin mambobin ƙungiyar, sannan Hungary ce ƙasa ɗaya tilo da bata amince da buƙatar Sweden ba.
Aisha Ma'azu kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A yunkurin samar da zaman lafiya bayan kwashe shekaru ana faɗa tsakanin 'yan awaren ƙasar Kamar da dakarun gwamnati. Yanzu haka shugaba Paul Biya ya kafa wani kwamiti da zai duba tare da samar da hanyar warware rikicin da ya ƙici ya ƙi cinyewa. Wakilin Garba Awal na ɗauke da wannan rahoton.
Gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta kafa wata kwamiti ta musamman domin sasanta rikicin 'yan awaren Ingilishin ƙasar ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Littoral, Fai Yengo Francis. Amma ɗaya daga cikin 'yan kwamiti ɗin da Alhaji Ahmadu ya mini ƙarin haske kan wannan kwamitin da shugaban ƙasa Paul Biya ya kafa.
Ƙasar Kamaru take fuskanta, musamman ta sashin 'yan Ingilishi ko ta sashin Bamenda da Boya. To yanzu da gwamnati na taka rawan gani, musamman ma kwanan nan shugaban ƙasa bayan lamshe zaɓe ya saka wata kwamiti na wato tsayar da wannan matsala. Kwamiti ne wato wanda ana nema wannan mutane 'yan ta'addan da suke jeji su fito su zo su miƙa wuya saboda a gyara al'amari. Kasan cewa da sun shiga jeji sun ɗauki makamai. To a hakan kuma suna da matsaloli. Yanzu suna so su dawo birni, suna jin tsoro. Wayan suna ganin idan suka shigo gari dole za su je gidan yari, ko kuma shi yasa dewa na cewa shi dai su mutu da bindigan su a hannu. Mai ƙasa da ya ga haka shi ce gomma a sa kwamiti wanda idan mutum ya tuba ya dawo da bindiga za a iya ɗaukan shi a gyara shi, a yi mishi biko, kuma sannan a tura shi cikin jama'a. To kaga yanzu kwamitin in muna kenan alfahari da wannan kwamiti wanda aka sa a kwanan nan, kuma wanda babban gwamna ne wanda ya aiki a birnin Duwala, shi wannan Fai Yengo Francis, shi aka sa kan wannan kwamiti, shi zai tafiyar da wannan kwamiti. Kuma an sa kuɗaɗe masu yawa wanda duk wanda ya zo dai wannan kwamiti zai za ɗaukake shi, kuma za gyara mishi tafiya, kuma ba za a yi wani ko a kama shi ba ko kuma a tsorata rayuwan shi ba.
Alai Dan Asabe ɗaya ne daga cikin masu faɗa aji a ƙungiyar 'yan awaren.
Kwanan nan wannan shi shugaban ƙasa waye ya yi creating wani kwamiti wanda su ne za su je su sa mutane su wato su 'yan ta'adda su aje makamai. To har yanzu dai ba mu san ta ya za a yi wannan din ba, domin an yi amfani da ƙarfi, wato da ƙarfin soja da komai da komai, wannan din bai yiwu ba. To ba mu san yadda za a shugaban ƙasa zai zo na kawai ya yi decree cewa an kafa kwamiti wanda za su je su ne za su je su sa mutane su ajiye makamai, wannan din ya yiwu ba. Domin tun lokacin da ya sa wannan decree din ana kan kashe mutane ne kawai. To kuma abin ne da mutane ma suka zauna suka yi nazari cewa wato su manyan-manyan ƙusoshin gwamnati ba sa so shi abin nan ya kare. Da yasa? Domin ba kuɗin wasa gwamnati take fitarwa ba akan gani cewa wato an kwantar da wannan tarzoma da ya tashi tun yau shekara 2 da yan kai. A wannan kan haka ne abu ya taɓarɓare gaskiya kam, domin ko da su yan uwanku yan jaridu kuka tabo su kuka za su gaya muku abin da yake wuce gaskiya. Domin akwai ma wato wani abin nan da aka yi aka nuna cewa kuɗin da aka kashe kawai 2016 da abin da ya so har zuwa yanzu ya fi ƙarfin miliyar 1000, kuma babu abin da ya sanja. To ina wayannan kuɗaɗen suke tafiya? Wayannan su ne suke tafiya da wannan, su ne aka ba su wannan kuɗin din don su kwantar da wannan tarzoman din. Ba su suka saya suka yi da kuɗin din ba, domin ba abin da ya sanja gaskiya.
Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka da ƙasar Kamaru.
To madalla, a gaida Muhammad Awal Garba. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Haka kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na yanar gizo domin jin wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu da suka gabata ta adireshinmu na voahausa.com. Kazalika muna nan a shafinmu na Twitter, Facebook, Instagram da labarai da ɗumɗumin su. To yanzu a nan Washington DC agogon muna cewa ƙarfe 10:15 na safe. Yanzu kuma sai shirin noma tushen arziki.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki.